Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 31. Washe gari duk kuɗaɗen da na tara sai da na kashe ma iyalina kaf a Shoprite. Kama daga kan suturu, takalma, ƙwalam da maƙulashe iri-iri. Da ƙarshe muka yada zango a gidan su Inno. Mun samu Yaya Usi tana tuƙa musu tuwon semobita har ta kammala miyar ma sai da muka ci tuwon dare muka ɗau azamar tafiya. Yaya Usi da Yaya Karime na sallame su da kuɗin mota, jibi za su koma. Na ba Baffa da Inno ɗan na kashewa, yara suka yi musu sallama don gobe za su kama hanyar Kaduna. Bayan na idar da sallah ina ninke dadduma, Sani da Dauda suna falo, su Suleiman kuma muna tare a ɗaki. Sai ga Amina da gudu da waya a kunnenta. Umma, baba ne yake son za ku gaisa don Allah. Ita da wayar na bi da kallo, ban san sanda na ɗauke ta da mari ba, tsabar takaici. Na wuce na barta tana kuka, ɗakin Rahama na shige na kulle kaina don baƙin ciki sai na sau kuka. Yaran hankalinsu ya tashi matuƙa, barin ma Amina wacce take ta magiya a bakin ƙofar. Yayanta sai hantar ta suke yi, da ƙyar na yadda Rahama ta buɗe ƙofar ɗakin, duk suka shigo. Da kyau na dube ta, sai na ji ta ban tausayi, amma hakan bai sa na saki fuska ba. Daga yau kar wanda ya sake kiran sunan uban shi a gabana. Ni ba zan raba ku da ubanku ba, amma ban yarda wani ko wata ya sake danganta ni da shi ba. Nan gaba kaɗan sai dai ya kira ya ji muryar ku, don kwashe ku zan yi nima a hannun shi. In gani ko zai hana ni yin hakan ne. In buga shari'a da shi, kowa sai ya shiga taitayin shi. Dan ina maganar ne muryata na tsintsinkewa. Allah ya yi dare gari ya waye. Yau yara suka shirya tsaf suka kama hanyar garinsu. Tare da min alƙawarin da zaran an yi hutu duk za su taho mu yi hutu tare. Sani kuwa shi da Dauda ce min suka yi suna hanya ai. A tsaye suka tafi suka bar ni cike da kewarsu mai tarin yawa. A gidan su Inno na wuni sai dare muka taho tare da su Yaya Karime. Ige ta kwaso kayanta ita da su Indo da Habu sun dawo gida. Washe gari su Yaya Usi suka kama hanyar Jos. Ni kuma na koma bakin aiki na. Kullum muna waya da duk yarana. Mukan daɗe akan waya suna min labari, ni kuma ina jin daɗi. Da na taso aiki gidan su Inne nake zarcewa, sai ɗaiɗaikun ranaku da nake wucewa gida. Musamman in ina son in yi nazari. Gaga gaga dai haka rayuwa ta ta shurawa. Su Baffa ba su da aiki sai batun aure, ni kuwa duk wani wanda zai nuna min so jaye jikina nake yi. Waɗanda suka tunkare ni kuwa da batun kai tsaye nake ba su haƙuri. Ni a gani na soyayya bata dace da ni ba. Yanzu burina abu biyu ne: buɗe gidauniya domin taimakon nakasassu da koya musu sana'a. Na biyu kuma dawo da yara na hannuna. Duk da ana yin hutu Sani ya tarkato kansu ya zo ya ɗure min su ya koma. Yana gama jarabawa ya biyo su shi ma. Dauda kuwa duk Juma'a Kano take yi mishi. Na yi faɗan har na gaji. Habiba Bala ta ce in rabu da shi bayan shekara guda. Alhamdulillah na samu wani gida kusa da maƙotan su Inno, katangar su ma ɗaya. Mai gidan ne ya rasu, shine yaran shi suka sa gidan a kasuwa. Kamar wasa Baffa ya ce in sayi gidan in ina da hali, ya ji Inno tana yawan yaban gidan. Abu in ya tsaga rabonka ne sai ka same shi. Ranar Dauda ya zo daga Bauchi ya kawo min ankon bikin maman shi Habiba Bala. Sai yanzu Allah ya nufa za ta sake yin wani auren, komai lokaci ne. To tare da shi da Igiya muka zaga ganin gidan da yamma. Aka yi ma gida kuɗi miliyan 2. Ni kuma a lokacin kuɗin da ke asusuna bai shiga miliyan 1 ba. Dauda ya ce, Inna in kina son gidan sai in cika miki, ina da miliyan 1.5 da na jima ina tarawa. Dama gida na so in gina miki da shi, Allah mai iko. Cikin kwana 2 muka tattaro kan kuɗi da shaida muka biya. Aka sauya takardu da sunana, aka yi komai, gida ya zama mallaki na. Ragowar kuɗaɗen da ya rage a hannuna kuma da su na soma gyaran gidan a hankali. Cikin ƙudurar Ubangiji a cikin sati 2 na ci ƙarfin gyaran gidan sosai. Ƙarewar kuɗi ne ya dakatar da ni da gyaran. Bikin Habiba Bala yana ta matsowa, yau sauran sati. Nan fa kowa ya ɗauka da cewa kuma wallahi hakan yayi. Kawu Mati ya ce gaskiya Tani kin yi ƙoƙari sosai. Allah kaɗai ya san irin ladan da kika samu. Kin ga su Yusuf kai tsaye sun san inda Baffa yake a matsayin shi na babba. Duk wata matsala za a kawo mishi gaban shi. Allah ya yi albarka. Sai Inno yawo ya ƙare har aka gama yawon bara ban ga wani abin da kuka tara ba. Mu kuma ana ce mana mabarata kuɗi ne da su. Baffa cikin ƙarfin murya irin na makafi ya ce wata gigitacciyar sata aka yi mana a wata unguwa a Legas mai suna Agege. Unguwa ce ta Hausawa. A Funfata sai da ɓarayin nan suka samu miliyan 5, Inno kuma miliyan 3 ne cif a lalitar ta cikin leda duk suka yashe mu. Waɗannan kuɗaɗe mun daɗe muna tara su, amma ɓarayin nan suka durƙusar da mu. Baffa.
Sai kuka shi da Inno. Duk lokacin da suka tuno da wannan satar, to fa sai sun zubar da hawayensu. Ni ma rana ce da bazan manta da ita ba abadan. Ana cikin rarrashin su Inno, wayata ta yi kuka. Sani ne ya kira. Ƙila sun shigo Kano ne. Ina ɗagawa kuwa ya sanar da ni shigowar su Kano kenan. Da tambaya ana nuna musu hanya har suka iso ƙofar gida. Ina tsakiyar dangina, yarana suka shigo da sallama. Cike tab idanuwa na yake da hawaye. Na ƙura musu idanuwa. Amina da su Shafi'i sai murna da ihu. Hauwana da Salis ɗina kuwa ba su gane ni ba sam. Dauda gefe ya koma ya fashe da kuka. Ya zama saurayi sosai har da ƙasumba ya ajiye. Kyawun yara na ya fito sosai, kowa ya girma ga su cikin kyawun shiga da kamala. Ba ni kaɗai na ji sha'awar wannan yara ba, kaf falon babu wanda bai yaba da su ba. Dauda kuwa suka yi ta mamakin girman shi. Ya zama babban mutum. Gefe na duk suka zauna, na ɗaura Salis a kafaɗata. Dauda sai kallo na yake yi, in suka haɗa ido da Sani sai in ga ya banka mishi harara. Rama ta yi ma masu abinci jagoranci suka shigo da abinci. Na sa aka yi masa, na sa aka yi da jalof ɗin shinkafa wacce ta ji kayan lambu da tsokar nama, sai abin sha da ruwa. A wannan rana zukata cike suke da farin ciki marar yankewa. Sai yamma Lis mai bas ɗin da ya kawo su kawu ya zo ya kwashe su. Bayan na bibbi kowa da 5,000 5,000, na raka su har bakin motar ne da Sani da Dauda suka maƙale min. Tani tun da Dauda gashi a Kano, ki daure ki raka shi ya duba dangin mahaifin shi su gan shi shi ma. A daure ai komai ya wuce, ku ne a sama, kin yi ma Narani tazara mai yawa, yanzu kam auren ki ai sai wanda ya shirya. Murmushi na yi na ce to gwaggo Ige, in na ɗan rarrage ayyuka na zan je insha Allah in raka shi ya gaishe su, amma ba wannan zuwan ba saboda jigilar asibitin Babba ban je aiki ba, aiki ya tarar min a ofis. A haka muka rabu da su kamar ba za mu rabu ba. Hannun yara na na ja muka koma ciki. Ina zama yaran duk suka dawo kusa da ni. Yaya Use, kin ga Salis da Hauwa sun mance da ni fa. Suleiman ya ce da Salis da Hauwa kullum sai sun yi kukan ki umman mu. Gaskiya umman mu muna son ki. Duk mun yi kewarki. Baban mu ya ce in mun zo mu gaishe ki sosai. Amina ta yi zarab ta ce ya ba da saƙo ma ya ce in baki hannu da hannu umma. Umma mu fa ba za mu koma ba, da ke za mu zauna. Ni dan tsantsan farin ciki ma duk wanda na kalla sai in ji kamar na fi son shi. Su Baffa sai nan nan suke da su Suleiman. Abun gwanin banƙawa. A gidan dai muka kwana baki ɗaya. Washe gari kuma ya kasance Asabar ne. In Monday ta yi sati na biyu rabona da wajen aiki. Komai nawa ya tsaya cas. Da sassafe sai ga Rahama ta zo ganin yara. Mai hula ma Rahama bata jima da shigowa ba sai gata. Kai wannan sammako haka sai ka ce kun tashi da ni a mafarkin ku. Da zolaya nake maganar. Mai hula ta ce ni tun daren jiya da kika faɗa min yaranki sun zo ganin ki, ba da ban mai gidan ba zai bar ni in fito ba. Wallahi da a daren zaki gani. Ga yara tabarakallah kyawawa da su. Ashe kina da samari manya ma. Shanono ke fa ba ta yau bace, kyan jiki ne da ke. Dariya na yi mata kawai. Ki ji ta, yara ne fa tsayin dai kafa ne da su. Rama ta harare ne tace waɗannan samarin da za su iya ma mace ciki kike kira da yara Shanono? A gaishe shi ki. Gaskiya kin kyauta da kika dawo da iyayenki kusa da ke. Gida yayi kyau sosai. Yaya Usi ce ta fito musu da abincin karyawar da na sa su Dauda suka fita suka siyo mana. Shanono wannan ita ce Yaya Usi ko me yawan kiran ki in kina ofis. Dariya muka saka ni da Rahama. Ita ce ai Yaya Usi akwai ta da kiran waya. Ita ma Yayi Usin dariya ta yi kawai ta koma ciki. Su mai hula suna tafiya muka fita cefane ni da Yayi Usi da ya Karime da Sani da Dauda. Kayan masarufi muka siyo masu Inno da duk abin da na san za su buƙata. Hatta tukwane sababbi na sai musu dal. Ba mu muka shigo ba sai bayan la'asar. A tsakar gida muka samu su Baffa da yaran. Amina na bashi magungunan shi, Suleiman na riƙe da kofin kunun Baffa. Dan da kunu yake iya haɗiyar maganin. Bayan mun yi sallah kuma muka shiga jera musu abinci da kayan aiki a kicin. Dan na ga su Amina sun gyare gidan tas ko ina fes. Tani amma za mu koma Jos ɗebo kayan mu ko dan ina da ajiyar kuɗaɗe a cikin tsummokarai. Cewar Inno kenan. Yayi Karime ta ce ni da Yayi Usi za mu tattare muku duk abin da ya dace Inno. Yayi Usi za ta zo ta kawo muku kayan ku. Kuɗaɗen ku ba za su yi ciwon kai ba. Da yamma na ɗebe yara na muka je gidana don mu keɓe in ba su lokaci sosai. Na shiga kicin na yi musu girki mai daɗi, na shige tsakiyarsu muka ci tare muna surutu gwanin daɗi. Bayan sallar isha muna zaune a falo ni da su Dauda, yana bani labarin damuwar da suka shiga bayan rashina da yanda ya kammala karatun shi da garin da ya je bautar ƙasa. Sai ga Amina da wata 'yar ƙaramar jakar kwali farasal ta miƙo min. Umma ga saƙon.
Umma, ga saƙon da baba ya ce a baki da muka je mishi sallama. Sani ya fuske jakar a hannun Amina yana mata muzurai har da miƙewa kamar zai riƙe ta. Wai dan me yasa ta karɓo da ya bata? Sai da Dauda ya ce zauna, kana ya zauna. Ita kuwa duk ta firgita da Sani. Turare ne a cikin jakar da wata wasiƙa. Kekketa wasiƙar yayi, turaren ya sa aljihun jallabiyar shi. Saboda me kai haka Sani? Ba baba ne ya aiko ta ba? Da ka sani baka ka ba innata ta karanta ai. Ni kuma abin da Sani ya shine daidai. Dan ko ni da na karɓa kekketa takardar zan yi, shi kuma turaren in raɗa shi da ƙasa. Me zai fito daga hannun Kaila in ji ina sha'awar karɓa? Babu shi. Ni bana so ta karanta yayi Dauda, kar Umma ta zo ta ji tana son koma ɗakin ta. Ni kuma wallahi in dai ina numfashi ko mutuwa baba zai yi sai dai ya mutu akan ya sake mallakar umman mu. Ni fa ina zaune da shi ne kawai dan bani da yanda zan yi a yanzu, ban ga wanda zai raba ni da uwata ba. Me yasa dan ubanta da suka je mishi sallama ma ta sanar da shi inda za mu taho? Kawai sai ya fashe da kuka har da haɗiyar zuciya. Ɗaki na ya shige da gudu, ƴan uwan shi suka bi shi da idanu, jikinsa a mace. Maganganun Sani sun fama min miƙin da ke ƙarƙashin zuciyata. Hawaye na na share, na yi musu murmushi na ce babu komai ai. Baya so in koma hannun babansu ne. Je ka rarrashi ɗan uwanka. Dauda, ka faɗa mishi babu abin da zai mayar da ni hannun mahaifinsu. Da sauri Dauda ya bi bayan ɗan uwan shi. Amina jiki mace ta ce, Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ban san karɓar saƙon zai sa yaye kuka ba. Umma, mu ma ba ma so ki koma Allah. Ko da ya bani saƙon ya ce in kai miki, ni na karɓa ne don kar ya hana mu zuwa mu ganki. Murmushin ƙarfi hali na yi mata kawai na ce baki da laifin komai, ai ubanku ne kuma ai ko ki yayi. Nan gaba dai in ya baki saƙo ki kawo min, kar ma ki nuna min ko ma me saƙon ku yi amfani da shi. In takarda ce ki yayyage ta ki watsar, kin ji ko? Ku zo mu je mu kwanta. Ku kuma Suleiman a falo za ku kwanta. Sani zai fito muku da fululluka. Ina yunƙurin tashi sai ga Dauda da Sani sun fito suna dariya kamar ba Sani ba ne yanzu yake kukan fitar rai. Murmushi na yi musu, haƙiƙa haɗin kansu ya burge ni. Gabaki ɗaya sun zame ma kawunansu abokan juna, kuma na lura suna matuƙar girmama Dauda a matsayin shi na babba wa uba gare mu baki ɗaya. Ba mu muka kwanta ba sai wajejen ƙarfe 2 dare. Ni da Tani za a bu kwanan zaune ma za mu yi wallahi. Matan na kwashe muka shige ciki, mazan kuma Rahama ta ce su kwanta a nata ɗakin, za ta kwanta ita a falon tunda baƙi ne su. Samina na bi da idanu suna ta shekar baccin su, kowacce da ɗan nono a ƙirjinta, kamar jiya nake ganin su a kwance a bayana a katifa suna bacci cikin fitsari. Mu wayi gari katifar mu na yararrun fitsari. Dariya ce ta ƙwace min kawai da na tuno irin ƙazantar da na yi. Babu abin da ya fi bani wahala kamar sanda na kwana 10 a firzin babu wanka, ga jinin biki da ya mammanne min, na sha danƙaran azaba dan sai da ruwan zafi bawo guda ya ƙare kafin wajen ya sake, amma sai da ya kumbura ya zame min ciwo gagarumi. Ni fa bacci ɓarawo ne ya kwashe ni har ga Allah. Sai na ji na kwaɗaitu da zama da yarana, zan so hakan ta kasance, amma bari in ƙoƙarin siyan mana gida tukunna, sai in tattaro kan yarana mu yi zaman mu domin su ne sanyin rayuwata. Dan ban ji daɗin yadda Salis da Hauwa suka mance da ni ba, duk da daga baya sun sake kamar suna son tuno ni.